Mugun Nufi, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 21. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tunanin Ahmad ya faɗo mata, ta ƙarasa wajen ƙofa ta ja, amma ta ji ta a kulle, ta dawo da baya ta zauna ta fashe da sabon kuka. Sai dai ka kashe ni, amma sai na je na sanar da duniya gaskiya, sai na je na faɗa dakta ba shi da laifin komai, bai taɓa riƙe min hannu ba balle ma yi min ciki, sai dai ka kashe ni. Ta faɗa da ihu tana shure-shure. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kamar yadda na sanar da ku cewa Baby Zizi ce ta dawo da ni mu ci gaba da labarin. Sai kuma ta tsaya cak da kuka tana girgiza kai ta ce ba zai kashe shi ba, ba zai kashe shi ba, sai na faɗa Allah ba zai ba shi ikon kashe dokta ba. Cizo ta ji a ƙafarta, ta miƙe a fusace tana kallon wajen amma bata ga komai ba saboda duhu. Ta saka hannuwa inda aka ciza ta ji a wajen ya ɗan tasa ga azabar raɗaɗi. Rasa inda za ta saka kanta ta yi ta dinga dara tana kuka don ma yanzu ko ta ina cizo take ji a jikinta. Soshe-soshe take amma ta har a lokacin ji take yi ana cizonta. Wani wajen ta kalla ta ga kamar famfo, ta zabura ta yi wajen ta kunna, aka yi sa'a ruwa ya fara zuwa, ta ɗiba tana zubawa a fuskarta da jikinta, duk jikinta akwai kaya. Cak ta tsaya jin kamar barkono take watsawa a cikin jikinta, ta miƙe tana tsalle-tsalle kamar mahaukaciya, sai kuma ta fara amai kamar za ta amayar da komai na cikinta. Amai take tana kuka, azaba da take ji a fatarta ba kaɗan ba ce. Ta dafe kanta saboda yadda jijiyoyin kanta suke harbawa da sauri. Da ƙyar aman ya lafa, ta jingine da bango, har a lokacin mugun raɗaɗi take ji a jikinta. Amma ta jure ta zube a wajen tana sauraron Allah ya karɓi ranta kawai a lokacin. Washe gari da wuri mutanen Katsina suka iso, aka wuce ofis ɗin da Ahmad ɗin yake gaba ɗayansu har da ma shi barista da aka ɗaukar wa Ahmad. Lokacin da suka je yana zaune akan kujera ya tallafe haɓarsa da hannayensa, idanuwansa a rufe. Lokaci ɗaya rami ya yi baƙi, yanayin damuwa duka ya bayyana a jikinsa. Ahmad, Momi ta faɗa tana kallonsa a sanyaye. Ɗago idanuwa ya kalle ta ya ce, Momi, Momi na barkanku da zuwa, ya faɗa yana murmushi. Ko na ce murmushin ƙarfin hali. Dukkaninsu zama suka yi, Taslim ta ƙarasa kusa da shi a kujera, kuka ya kalle ta ya ce, Pap, yau Monday fa, ina school ɗin? Hmm? Bata ba shi amsa ba sai kuka da take ta yi, ya murmushi zai yi magana Abba ya ce cewa ta yi ba za ta je makaranta ba sai ta ganka. Murmushi ya sake yi ya lakuce mata hanci ya ce kin ganni kuma me ma na kuka. Ya faɗa yana ɗaga mata gira duk guda duk dan ma saboda da ya kwantar mata da hankalinta. Ku zo mu tafi gida, ta faɗa cikin muryar kuka, ya kuma cewa in dai ba ki daina kuka ba a nan za mu zauna. Hannu ta sanya ta goge idanuwa ta ce na daina to, good girl. Zauna a nan, ya faɗa yana mata mazauni a kusa da shi, hannuwansa yana cikin nata. Sai a lokacin ya kalle su sosai ya ga Mama Laila da Bashir amma babu Mima da Dada, ya ce mama har kin zo? Bata iya bashi amsa ba sai kuka, yayi murmushi kawai bai ce komai ba. Gaisawa suka yi duka kafin jami'an jiyan nan suka shigo. Suka gaisa a zaune, Abba ya ce wannan shine San Bashir, kamar yadda na faɗa maka, gashi ya zo zai handling case ɗin, ita ma kuma tun da dai ta nemi Lubna dole ta je a matsayin mai nema mata haƙƙinta yanzu. Ina aka kwana? Jami'an ya ce yarinya muke jira yanzu ta zo sai a cike takardar maganar tafiya kotu ko? Ni na ɗauka ma ta isa tun ɗazu. Ni ma na ɗauka za ta zo da wuri amma shiru ba ta zo ba, sai dai kan mu bata lokaci mu gani. Babban masauki aka ba su dukkaninsu ana jiran zuwan Husna amma shiru babu ita babu dalilinta. Tun suna jira cikin daɗin rai har ya zama dukkaninsu sun ƙosa da zaman jiranta. Har yamma babu Husna babu dalilinta, a sannan jami'an ya dawo ya ce bata zo ba har yanzu, gashi ma lokacin tashinmu na tahowa, don haka ma za mu tafi da Ahmad, duk sanda ma ta kawo kanta sai a ƙarasa komai. Ba zai yiwu mu shigar da ƙara babu wacce take ƙara ba, sai lokacin da ta zo sai a kai kes ɗin kotu tunda ita ce take ƙarar. Za ku iya tafiya da shi, duk sanda ma ta zo sai a neme shi. Ahmad ya ce no, su je, zan jira a nan har ta zo. Wallahi azim sai ka tafi tunda dai aka ba da dama. Kafin a bashi amsa Momi ta rantse tana hararansa cikin yanayi da yake nuna tana cikin damuwa. Kallon Momin yayi sai yayi murmushi kaɗan bai ce komai ba, tunda ta rantse dole ya tafi. Bai zo da komai ba dama, hatta wayarsa ma tana gida. Suka fita zuwa inda aka ajiye mota. Ki gani Ko kin gani ko? Ai dama wallahi na faɗa sai an sake shi. Kai, duniyan nan talaka ya shiga uku. Ki duba cin mutunci da cin kashin da yawa yarinyar nan, amma gashi a waje yana shakar iskar yanci dan kawai mai kuɗi ne shi. Wallahi Allah da ni ce babu abin da zai hana ban kashe shi ba, tunda dai babu abin da hukuma za ta yi. Bari ke dai kawai ƙawata. Lamarin Najeriya kullum sake lalacewa yake. In ba haka ba, ta ya ma za a ba da belin mugu kamar wannan? Wasu 'yan mata guda biyu suke faɗa lokacin da suka ga Ahmad ɗin ya fito. Cak ya tsaya ya kasa motsawa daga inda yake, domin dukkanin abin da suka ce babu wanda bai shiga kunnen shi ba. Lumshe idanuwansa ya buɗe, ya daɗi da ya ji komai shi ma ya kama hannuwansa suka yi gaba, babu wanda ya tanka musu. Tun da aka shiga motar ya yi shiru yana kallon titi, jinsa yake daban kamar ba shi ba, komai ya tsaya masa lokaci ɗaya. Har aka je babu wanda ya yi magana. Ana fitowa daga mota Abba ya kalle shi ya ce, "Ahmad, ka je ka yi wanka sai a kawo maka abinci ka ci ko?" Kai kawai ya motsa ya nufi ciki a sanye ya tura ƙofar falonsa. Maimakon ma ya shiga wanka sai ya zauna akan kujera ya haɗe hannayen shi waje ɗaya ya tallafi haɓarsa da su yana kallon TV da take a kashe. Idanuwa ya lumshe, abin da Husna ta faɗa a kansa ya dawo mishi, ya tuna lokacin da take ofis a jiya yadda take faɗar ƙarya duk da akwai tsoro a tare da ita. Numfashi ya sauke, kalaman 'yan matan nan suka sake faɗo masa a rai. Ya cije bakinsa har sai da ma ya fasa leɓɓansa na ƙasa, da ƙarfi ya ciza leɓɓa. Abubuwan sun masa yawa, ya rasa tunanin me ya kamata ya yi guda ɗaya. Kansa ya kulle, in ya fara tunanin baya baya iya kaiwa ƙarshe. Inda ya bar wayarsa a nan ya ganta an yi masa kira sama da 50, ga saƙo da ya shigo birjik, bai iya dubawa ba, ya je ya kalli project ɗin da ya kammala ya miƙa ya shiga ɗaki. Kafin ya yi wanka ma haka ya jima yana tunani, sannan ya fito ya saka jallabiya lokacin har magariba ta yi. Ya yi sallah a ɗaki ya fita falo a sanye. Mima ya gani a tsaye da tire a hannuwanta tana na abinci. Ya ɗauke kansa daga kallonta, muryanta da ya ji da abin da take faɗa ya dawo masa. Ya zauna ta ajiye masa tire ɗin a kan tebul, bata ce komai ba. Kallonta ya yi suka haɗa idanuwa, ya mata alama da ta miƙa masa wayarsa da hannunsa. Ɗaukar wayar ta yi, yatsanta ya taɓa sikirin ɗin wayarsa. Take ta kawo hasken hoton Taslim ya bayyana. Ta yi kyau sosai ma kuwa, ta yi murmushi. Gabanta ta ji ya faɗi ba kaɗan ba, ba tare da ta san ma dalilin hakan ba. Ta miƙa masa, ya miƙa hannuwa zai karɓa. Hannunsa ya gogi nata, ta saki wayar a jikin shi. Shock ɗin da ta ji kamar jan wutar lantarki shine ya sanya ta saki wayar ba tare da ta shirya ba. Ya ja tsaki ya ɗauki wayarsa yana dubawa. Social media ya shiga, yadda ake yaɗa labarin ana gutsura maganar ana faɗar ƙarya da gaskiya yake gani. Hotunansa kuwa babu adadi, wasu suna yabonsa wasu suna zaginsa. Ga bidiyo da yake ta yawo kamar lokacin da aka yaɗa shi. Ɗaci ya ji a zuciyarsa, ya fita ya shiga inda zai yi kira, ya kira mami. Tana ɗauka a sanye ya ce, "Taslim mami." Tana faɗa, yana faɗa ya kashe wayar. Ya jingine da jikin kujera. Har a lokacin Mima na tsaye, Kanzil ma bai ce mata ba, ita ma bata ce ƙala ba. Taslim ta shigo falo. Switch ta kunna, haske ya ƙaru a ɗakin, ta ƙarasa tana faɗin, "Gani favorite yayana." Da hannuwa ya nuna mata, ta san ma me yake nufi. Ta ƙarasa wajen kicin ɗin, ta ɗauki kettle ta zuba ruwa ta jona ta fara aiki. Ta zuba kofi da madara da suga ta juya, zuwa lokacin ruwan ma yayi zafi, ta tsiyaya a kofi ta juya ta mayar da kettle ɗin ta ijiye, ta ɗauki cup ɗin ta dawo inda yake. Zama ta yi kusa da shi ta miƙa masa cup ɗin, ya karɓa ya ce, "Thank you." Murmushi ta yi bata ce masa komai ba, ta kalli Mima ta ce, "Ya Mima, ki zauna mana." Mugun haushin Taslim ta ji a zuciyarta lokaci ɗaya, amma sai ta danne ta jure bata nuna ba. Ta basar ta juya za ta fita. Haɗe yatsansa na biyu ya yi da wanda ya fi kowanne tsawo ya murza su suka haɗa suka ba da wani sauti, ta juya ta kalle shi. Da hannuwa ya nuna mata tire ɗin da ta ijiye alaman ta ɗauka ta ɗauke baya ce. Mima ta kuma zuwa wuya, iya haushi ta ji ba kaɗan ba. Nan take duk nadamar abin da ta aikata ya kau. Fusata ta ja dogon tsaki da dukkaninsu sai da masu kalle ta tace, "Aikin banza, in ba dan an saka ni ba me zai kawo ni?" Ta faɗa ƙasa-ƙasa ta ɗauki tire ɗin za ta fita. Taslim ta ce, "Ya Mima, ya dokta kike ma tsaki?"
Ahmad ya kalli Taslim ya ce, "Shai," ya faɗa yana ɗora yatsansa a lips ɗinsa yana kallon Taslim alaman ta yi shiru kar ta yi magana. Kallon Mima ya kuma yi da hannuwa ya mata alaman ta fice. Kamar jira take ta fita. A fusace tana maganganu a zuciyarta, ranta ya ɓaci matuƙa, ji take Husna ta yi daidai abin da ta aikata, ba ta yi laifi ba, ina ma ba a sako shi ba an kai shi prison. A natse ya gama shan kofi ɗin duk da ba daɗinsa yake ji ba, amma haka ya daure ya shanye ya sallar isha'i, sannan ya riƙo hannuwan Taslim suka fito zuwa cikin gida. Dukkaninsu sun taru har da Umar da Lubuna suna nan ana ta tattauna maganar. Da sallama suka shigo, kowa ya bi shi da kallo har ya zauna, Taslim ma ta zauna kusa da shi. Dada ta kalle shi ta ce, "Ɗan Asabe, ɗan nan ashe zan kuma ganin ka?" Murmushi ya mata kaɗan sai kuma ta ɗaure fuska ta ce, "Shine ma kuma har zaka fara saka Mima kuka? Ka san irin tashin hankalin da yarinyar nan ta shiga jiya da yau a kanka?" Taslim ta kalle shi, shi ma ya kalle ta, ta ce, "Wallahi Dada babu abin da ya mata, ko magana bai mata ba. Ita ce ta yi masa tsaki ma ta kuma cewa aikin banza ba don an saka ta ba, ai ba za ta kawo masa ba har ya ci ɗin." "Yi min shiru munafuka, ke dama ko fari Ahmad ya nuna ya ce baƙi ne, ai cewa zaki har ya fi gawayi baƙi. Ko me zaki ce ni ai ba zan yarda ba." Dada ta faɗa tana kallon Taslim. Mama Laila ta ce, "A'a Dada, bai kamata ki ce haka ba, tunda Taslim ta faɗa Mima ta yi ne dama ai bata da kunya. Kamata ya yi ki tsawatar mata a nuna mata kuskurenta saboda gaba, amma ki goya mata baya." Dada ta kalle ta ce, "Dukkaninku babu mai ƙaunar ta sai ni kaɗai. Shi lokacin da ya kwashe ta da mari a gaban iyayensa me ma suka yi sai ita? Ga sarkin laifi ko? Ita ce kawai mai laifi, duk abin da ta yi ita ce mai laifi." Za ta yi magana ya kalli mama ya mata alama da ta yi shiru, ta kuwa yi. Ya kalli Dada ya ce, "Inda kun kwantar da hankalinku, ke da ita na kusa ma na bar muku gidan. Kin ma manta zaman kurkuku yana jira na? Aƙalla zan iya kwashe sama da shekara 5 a can, kin ga sai ku ji daɗin ku yadda kuke so." Ya faɗa a matuƙar sanyaye yana kallonta da murmushi mai karya garkuwar jiki. Babu wanda kalamansa bai taɓa wa zuciya ba. Dada ta fashe da kuka ta ce, "Ba za a kama ka ba. Ba za a kama ka ba ɗan nan. Wasa nake maka, ina son ka wallahi kai ma." Murmushi yayi kawai dai bai ce komai ba, ya shafa gashin fuskarsa. Ya Suleiman ya ce, "Kai ki yi haƙuri Dada, babu inda Ahmad zai je domin bai aikata komai ba. Komai zai zo gare ni insha Allah. Komai zai zo ƙarshe." Abba ya kalle su dukkanin kafin ya kalli Bashir ya ce, "Muhammad Bashir, ya kes ɗin nan zai kasance?" Ya kalli Abba ya ce, "Abba, yadda na ji bayanin nan na fahimci abun sharri ne kawai dai take masa. Abun zai zo da sauƙi duk da ta ce tana da shaida, za mu yi bincike akan dukkanin bidiyon da mu don mu nemo na asalin na musamman wanda yake cewa ta fita ɗin nan. Umar, akwai CCTV cameras a clinic ɗin naku ko?" Umar ya ce, "Akwai a ko'ina, amma bana tunanin akwai a ofis ɗinsa tunda dai kaga ana duba mutane da yawa kuma mata ne, ba a saka kyamara ba. Amma a ƙofar ofis ɗin akwai ɗan sanda." Ban gane ba. Amma a ƙofar ofis ɗin akwai dan sanda ma aka canza wa Mima waya duk ma mun ga wurin. San Bashir ya ce, "Tana da waya, tana da wayo sosai, ta san babu kyamara shi yasa ta je da tata ta kuma to kuma a'a." San Bashir ya ce, "Tana da wayo sosai, ta san babu kyamara shi yasa ta je da tata ta kuma aka yanke wajen da take so ya zama hujja, amma za mu nemo." Umar ya ciro bidiyo da aka canza wa Mima waya aka tura min, sannan lokacin da ta zo ofis ɗinsa tun da ma an ɗauki shigarta da fitarta a tura min. In akwai inda maganarta da shi ya fito ma duka a tura min. Umar ya ce, "Wannan ba matsala ba ne, gobe zan tura maka duka insha Allah." Anti Lubna ta ce, "In fa aka gano komai ya bayyana za mu nemi a bi masa haƙƙinsa na ɓata masa suna da sharrin da ta yi masa, ko da shekara 2 ne a kai ta prison." "Ai dama wannan dole ne Lubna, in ba mu yi haka ba ai ba mu ma nuna ikonmu ba, sai ta ɗanɗana abin da muka ji mu ma." Ya ba ta amsa yana kallonta. "Komai yake faruwa Husna ba ta da laifi," ya faɗa a sanye yana kallon wani wajen daban kamar ba shi ne ya maganar ba. A fusace Umar ya ce, "Oh, wai har yanzu ma ba ka ganin laifin nata kenan? Abba, Abi, kuna jin me yake cewa fa? Anya yarinyar nan ba asiri ta yi mishi ba? Ba laifinta ba ne, ganin baka fahimce ta ba ne, Umar. A tsaya mana."
Komai yake faruwa Husna bata da laifi, ya faɗa a sanye yana kallon wani wajen daban kamar ba shi ne ya maganar ba. A fusace Umar ya ce, "Oh, wai har yanzu ma baka ganin laifin nata kenan? Abba, Abi, kuna jin me yake cewa fa? Anya yarinyar nan ba asiri ta yi mishi ba? Ba laifinta bane, bana gani. Baka fahimce ni bane Umar, ba laifinta bane bana gani, ba kuma laifinta bane bana son na ɗauka." Ya sake faɗa yana kallon Umar. Baki Umar ya buɗe ya kasa magana. Abba ya ce, "Me yasa kake ganin ma bata da laifi?" Ahmad ya ce, "Na fahimci hakan ne Abba. Zancen banza da na wofi ma kenan. Yarinya ta shiga har gida, har gidan TV tana faɗar kalamai marasa daɗi a kanka, har ma hakan ya jawo mutane da yawa suna zagin ka. Hakan ya jawo silar zuwanka hukuma har ka kwana kake cewa wai bata da laifi. Ahmad, ka shiga hankalinka, wallahi akan wannan lamarin zan saba maka. Yanzu wacce ta aikata maka wannan ɗanyen aikin kake cewa baka ga laifinta ba? Kenan ta yi daidai da abin da ta yi ko?" Abba ya faɗa a faɗa sosai. Ka yi haƙuri, ya faɗa a sanye. Abba ya ce, "Babu kai babu ita, in dai na isa da kai, da zaran ma an shiga kotu gaskiya ta yi halinta, ko da ba a ɗaure ta ba, babu kai babu ita wallahi. Taimako ai ba dole ba ne, kuma ma taimako da cutarwa me amfanin shi? Kai so kake ka taimake ta, ita kuma so take ta tozarta ka. Wancan an yi baya da ido kenan. An yi a baya, a bayan idona, na ga illar da ya haifar. Don haka wannan karon umarni nake bayarwa, babu kai babu ita, in dai na isa da kai. A gaban idona komai yake faruwa, don haka babu kai babu ita. Da babban murya nake faɗa maka, babu kai babu ita, ka ji ni ko?" Shiru falon yayi kafin Abu ya ce, "Yanzu ya kamata dai a ce ka yi hankali da mutane kamar yadda muke faɗa maka tun farko. Maƙiyi yana shigowa rayuwar mutum da siffar mace. Kai ma to gashi ta shigo maka da nata siffar. Ka natsu yanzu ka san irin wanda zaka taimakawa, in ya so da gardama irin nata sai a haƙura, Allah ya gani kuma zai baka ladan niyya. Insha Allah," ya faɗa yana sauƙi numfashi a hankali. Dada da kukanta ya jima ya ce, "Tunda dai kun taru duka yanzu a sanar da su abin da aka ɓoye satuttuka da suka wuce domin dai kowa ya san matsayinsa a cikinsu." Abba ya ce, "Dada, wai da muka dakata a gama warware wannan matsala sai kowa koma menene sai biyo baya ko?" A'a, a bayyana musu komai yanzu su san abin da yake faruwa saboda yanayin da shi Ahmad ɗin yake ciki. Abba ya sauke numfashi ya kalli Ahmad da idanuwansa yake a kulle, ya kalli Mima da take gefe a zaune, zuciyarsa baya son faɗa. Zuciyarsa baya son faɗa saboda yanayin Ahmad ɗin, amma babu yadda zai yi, ce, "Ahmad, Mima, ku bani hankalinku ku saurari abin da zan faɗa muku a yanzu." Dukkaninsu kallonsa suka yi, babu wanda ya yi magana kafin Abba ya ce, "Ahmad, ƙanwarka Mima ta jima da kasancewa matsayin matarka tun lokacin da aka fasa aurenta na ƙarshe. Don haka yanzu Mima a matsayin matarka take, ita kana matsayin mijinta na sunna." A tare ƙirjinsu ya buga, suka ɗago idanuwa tare suka kalli Abba kafin nan suka kalli junansu suka kuma kallon Abba. Ahmad ya ce, "Abba, me kake nufi? Me kake nufi?" Abi ya ce, "Ahmad, abin da ka ji shi ake nufi. Mima a yanzu matarka ce, mun yanke wannan hukunci lokacin kana America. Dama can Allah kai ya rubuta zaka aure ta, shi yasa ma ake ta samun matsala da masu neman aurenta." Zai kuma magana suka haɗa idanuwa da Momi ta sakar masa harara, ya kama bakinsa ya tsuke bai ce komai ba. Amma jin abin da yake kamar almara wai Mima matarsa ce. Ɗago idanuwa ya kuma ya kalle ta kafin nan ya ja ƙaramin tsaki yana taɓe bakinsa. Taɓe baki da kyau ta yi Taɓe baki da kyau ta yi maka rana, ai tunda har ma ta rufa maka asiri ta auri tsohon tuzuru irinka, ai wallahi taimakon ka ma ta yi. Baka ga ma babu wacce take taya ka ba? Dada ta faɗa tana kallon shi. Ba na son taimakon ta Dada. Duk wani taimako in dai daga gare ta ne ba na son sa. Me yasa ma kuka kasa ganewa har kuke cewa ta zama matata? Wannan fa, ya faɗa yana kallon Dada yana nuna Mima da yatsan shi. Ni ma ai ba so nake ba, duk abin da yake daga wajenka ni ɗin ma ba son sa nake ba wallahi. Allah ya tsari gatari da saran shuka, ta faɗa tana kallon sa cike da rashin kunya. Dalla malamai ya ishe ku, ba ku san ma a gaban waɗanda kuke ba ne? Ya Suleiman ya faɗa da tsawa yana kallon su. Ahmad bai shiru ba ya ce, "Ka bar ni na faɗi abin da yake bakina ya yanzu." Maganar Momi ta katse shi tana faɗin, "Wallahi da Azim ka kuma magana sai na saba maka. Ke ma Mima na kuma jin bakinki a wajen nan sai ranki ya ɓaci. Ina hankalinku da tarbiyyarku suka tafi? A gaban iyayenku za ku dinga waɗannan maganar banda ma rashin kunya?" Shiru yayye sun koyar da kanshi dan ma shi kam ya cutu, an yi masa An cutar da shi, a rasa wacce za a cewa matarsa wai sai Mima. So nake su gama rashin kunya, in ya so sai su rufe mu da duka kawai. Abba ya faɗa da ɓacin rai yana kallon su. Ka yi haƙuri, Ahmad ya furta a hankali. Ba mu isa da ku kenan ba ko? Tun da gashi kun nuna mana ba mu kai matsayin mu mu zaɓa muku abin da ya kamata ku yi ba ko? Har ma ku karɓa hannu biyu. Dukkaninku kun nuna mana mu ba komai ba ne a wajen ku, tunda dai gashi ma muna faɗa kuna faɗa. Abba ya sake faɗa cikin faɗa sosai. Babbar magana, abubuwa da yawa dai gashi suna faruwa. Wannan shine ake cewa to idan Allah ya kaddara abu babu wani mutum da ya isa ya sauya. Don haka sai duka a taro a yi haƙuri. Yanzu dai anan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.